Jama'a, assalamu alaikum. Sunana Professor Usman Haruna, ina aiki a jami'ar gwamnatin tarayya da ke birnin Dutse, Jigawa State. A yau 15 ga watan April, hijira na da 2023, an gudanar da zaɓe na state constituency, wato ɗan majalisar wakilai, ɗan majalisar dokoki ta jihar Jigawa a nan mazaɓar Birnin Kudu. A cikin ikon Allah, mutane ga suna waɗanda suka sami ƙuri'u, don faɗi sunansu ɗaya bayan ɗaya. Akwai Muhammadu Yakubu Usman na jam'iyyar ADC, ya sami ƙuri'u 283. Sai Halilu Aliyu na jam'iyyar ADP ya sami ƙuri'u 117. Sai Muhammad Siraj na jam'iyyar APC ya sami ƙuri'u 34,545. Sai Ahmad Abdulaziz na jam'iyyar Labour ya sami ƙuri'u guda 17. Sai Suleiman Abdullahi Abubakar na jam'iyyar NNPP, wanda ya sami ƙuri'u 722. Sai Ibrahim Kabir na jam'iyyar PDP, wanda ya sami ƙuri'u 36,000 da guda 50. Sai Musa Muhammad Najib na jam'iyyar PRP, wanda ya sami ƙuri'u 460. Sai kuma daga ƙarshe Sha'aibu Basiru na jam'iyyar SDP, wanda ya sami ƙuri'u guda 14. Saboda haka shi Ibrahim Kabir na jam'iyyar PDP, tun da ya sami yawan ƙuri'u wanda doka ta ba shi dama kan cewa shine ya samu nasara ga wannan zaɓe da aka yi yau na majalisar wakilai, majalisar dokoki ta jiha na ɓangaren Birnin Kudu, na ɓangaren ƙaramar local government, wato ƙaramar hukumar local government ta Birnin Kudu. Yau 15 ga watan April, hijira 2023, an tabbatar masa da kan cewa ya nasara bisa ga wannan zaɓe. Alhamdulillah. Assalamu alaikum wa rahmatullah.